Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da Manu Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darussan First Step kashi na 11. Darussan da muke koyawa wanda bai san komai a Turanci ba a yadda zai fara ko kuma abubuwan da ya kamata ya fara da su. A darasin da ya gabata, mun yi magana akan ko kuma mun faɗi abubuwa daban-daban waɗanda suke nuna alaƙan I, you da kuma a sauransu. Mun faɗi yadda za ka ce ni kashi biyu, muka ce akwai subjective, sannan kuma muka ce akwai objective, inda muka nuna bambancin kowanne. Sannan kuma mun zo mun yi magana akan yadda za ka nuna abu naka ne kashi biyu, na farko subjective da kuma objective. Ma'ana mun nuna yadda abu zai zama naka idan kana so ka nuna hakan a farkon jimla. Idan ku a ƙarshen jimla, shi ma dai mun nuna yadda za ka yi a darasin baya. Idan baka darasin baya ba, a kashi na 10 kenan, ya zama a wajibi ka je ka ga wannan darasi domin ka fahimci wannan darasi da za mu yi a yanzu. A wannan darasi ɗin za mu ba da misalai a kan yadda za ka yi amfani da objective da kuma subjective cases. Abin da muka rubuta a baya su ne kamar haka. A darasin da ya gabata, mun koyi yadda ake amfani da waɗannan da yawa, ko kuma in ce sau da yawa. Yau kuma za mu yi da hankali akan waɗannan ne. Domin mu iya fassara waɗannan kalaman yadda ya dace, za mu yi amfani ne da wasu sunaken abubuwa. Mu ɗauki sunan mota da Turanci, za mu ce car. Idan aka ce car, ana nufin ƙaramar mota. So don haka a nan idan zan yi amfani da wannan kalma, duk da cewa mun san wannan kalma na nufin nawa, zan zo in ce my car, ma'ana motata. Ko kuma domin in fassara mana yadda za mu yi sauƙin ganewa ko kuma sauƙin bambance shi da na gaba ko kuma da ɗayan kalmar, zan yi ƙoƙari in ce mana tawa ce motar. Nan mun ce tawa, nan kuma mun ce motar. To don haka idan na ce my car, ina nufin tawa ce motar. Tunda yanzu mun fahimci ma'anar ko kuma yadda ake amfani da wannan akan kalmar mota, bari mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan kalma ta mota ɗin mu yi bayani yadda wannan kuma take amfani. Za mu ce the car, za mu ce the car is mine. Abin da na ce a nan shine motar tawa ce. The car is mine. Ba bambanci tsakanin wannan jimla da wannan jimla a wurin ma'ana. A nan ka ce taka ce motar, nan kuma ka ce motar. A misali, na ce nan na farko tawa ce motar, nan kuma na ce motar tawa ce. Duka kawai na fara daga suna, na fara daga cewa tawa a nan, na ƙare da mota, nan kuma na fara da motar sai na ƙare da cewa tawa. To, waɗannan ma'anarsu ɗaya ne, sai dai wannan a farkon jimla, wannan a ƙarshen jimla. Misali na gaba, za mu yi amfani da your yanzu da kuma yours. Wannan you, wannan yours. Yadda suke amfani su kuma za mu ce, ko kuma su ma bari mu gwada da motar, sai mu ce your car, ma'ana motarka. Ko kuma in fassara shi da zan bambance mana shi da na gaban, sai mu ce taka ce motar. Idan na zo jimla na gaba sai in ce the, bari mu ce haka, fara shi daga nan, the car is yours. Ma'ana motar taka ce. Nan kuma taka ce motar. Me bambancin waɗannan kalamai biyu shine wannan mara S kullum zai kasance a farkon jimla, mai S ɗin nan kullum a ƙarshen jimla. Don haka yanzu abin da za mu riƙe a kan waɗannan kalamai iri biyu, za mu riƙe nan farkon jimla, nan ƙarshen jimla. Haka abun yake kuma ko da mun zo kan wannan your da kuma, sorry, our da kuma ours. Za mu ce ne our, nan sai in ce our, sai in ƙarasa da car. Ma'ana tamu mota, ko kuma motar, ko kuma in ce tamu ce motar, ma'ana our car. Idan ina so in mai da shi, in yi amfani da cewa namu ta amfani da wannan kalma, zan ce the car, sai in ce is, sai in sa ours a nan. Ours yanzu yana nuna cewa namun ne har yanzu, kamar yadda shi our kaɗai ma ya faɗa. Amma our yana farkon jimla, ours na ƙarshen jimla. Me bambanci waɗannan? Farkon jimla, ƙarshen jimla. Haka kuma ko da mun je misali na gaba wurin his, wannan da kuma wannan. Abin da za mu ce shi ne his car. Fassara motar shi, amma zan iya fassara shi a matsayin tashi ce motar. Don haka idan zan nuna mana yadda za mu yi amfani da na ƙarshen wannan, to amma ba bambanci da wannan, kawai sai in ce the car is his. Motar tashi ce. Motar tashi ce. Nan kuma mun ce tashi ce motar, duk da cewa abu ɗaya ne, his ne a can, nan ɗin ma his ne. Sai mu je a kalmar mu ta gaba, ita ce her da kuma hers. Muka fassara waɗannan a baya, duka suna nufin nata ko tata duka dai. Sai mu zo mu ce her car, ma'ana tata ce motar. Zan iya zuwa in ce kuma the car is hers, ma'ana motar tata ce. Sanin wannan babbar hanya ce ta gina Turancinka. Kana da dama ka yi amfani da ɗaya daga cikin hanyoyin nan. Bari mu je misali na gaba, kuma misali na ƙarshe, shi kuma they da kuma their. Za mu ce, sai dai nan akwai ɗan gyara, nan ya kamata a ce their ne nan. Nan their, nan kuma a ƙara s sai zama theirs. So their da kuma theirs. Yadda za mu ce, kada ka cire R ɗin nan, babu theirs a wurin, theirs kawai, kaman babu R kwata-kwata a dukansu biyu. So their da kuma theirs. Sai mu ce Their, sorry, za mu ce their, sai mu zo nan mu ce car, ma'ana tasu ce motar, tasu ce motar. Zan iya mai da shi ko kuma zan iya komar da shi motar. Mu fara da kalmar motar, sai mu ce kamar yadda muka yi wa sauran, the car is theirs, ma'ana motar tasu ce, motar tasu ce. Wannan ya nuna mana yadda za mu yi amfani da subjective case da kuma objective case na duka waɗannan. A gurguje zan yi amfani da wata kalmar domin in ƙara mana misali. Zan yi amfani da home a matsayin gida. Zan ce na farko zan iya cewa my, mu ce ma phone, mu yi amfani da phone, waya kenan. My phone, ma'ana wayata. Zan ce kuma the phone is mine, ma'ana wayar tawa ce. Mun gama da my da kuma mine. Mun ga yadda mine ke nufi ma da my ma yadda yake nufi, amma duka ma'anarsu ɗaya ne kamar yadda muka faɗa, sai dai kawai wannan a farko, wannan a ƙarshen jimla. Sai kuma a jimla ta gaba, ko ce wani pronoun ɗin na gaba shine you. Zan ce your phone, ma'ana wayarka ko wayarki. An mu ɗauki wayarka ɗin. Sai mu ce kuma mu ɗauki wannan mu kai shi ƙarshe, ma'ana mun amfani da yanayin da zai zama object ko kuma objective case nashi, sai mu ce the phone, sai mu ce is yours, ma'ana naka ne. Nan ma mun gama da you. Sai kuma mu je kai tsaye ga we. Za mu ce our phone, ko ce our phone, our phone, ma'ana tamu ce wayar. Sai mu ƙara da cewa, ko kuma mu yi shi yadda zai our zai koma ours, sai mu ce this phone, sorry, zan ce the phone is, nan sai in ce theirs, domin mun san cewa sorry, muna aiki da our. Za mu ce the phone is ours, domin mun san cewa our zai koma ours in a ƙarshen jimla. Sannan na gaba, ko kuma in ce a pronoun na gaba shine za mu yi amfani ne da he. Za mu ce his phone, ma'ana wayarsa. Za mu yi da his ɗin nan ya koma ƙarshe ta hanyar cewa the phone is his ɗin ne dai har yanzu. Mun gama da his, sai kuma she. Za mu iya cewa her phone. Sannan kuma mu maida her ɗin nan ya koma ƙarshen jimla, za mu iya cewa the phone is hers. Sannan kuma za mu iya yi na ƙarshe da their. Zan ce their Phone, ma'ana wayarsu. Idan ina so ya koma wannan ya zama a ƙarshen jimla, zan yi amfani da mai s nashi, ko in ba mu misali jimlar da zai nuna mana yadda za mu amfani da wannan a ƙarshen jimla, sai mu ce the phone is theirs. Wannan ba babban jimla ba ce, ba babban baƙi ba ne nan. Is theirs. Daga nan mun yi ko kuma mun mai da shi yadda a jimlolin nan sun kasance. Na farko subjective, na biyu objective. Ko kuma in ce na farko subjective case, na biyu objective case. Waɗannan da muka yi su ne jimloli da za su taimaka su nuna mana ma'ana ko kuma yadda za mu yi amfani da waɗannan kalamai masu matuƙar muhimmanci. In ka riƙe kalaman nan su ma zan ce ka kare kanka daga wasu wahalhalu, domacin waɗannan kalamai suna cikin, kamar yadda na faɗa a baya, a rubutu ko kuma in ce a littattafai daban-daban. In kana karatu ko kana sauraro, zai yi wuya ka gama mu ce shafi ba tare da ka ga ɗaya daga cikin kalaman nan ba. To, a fatan mun fahimta zuwa yanzu, za mu ce mun fi ƙarfin a kira mu da ba mu san komai a Turanci ba. Aƙalla yanzu muna iya faɗin ababe da yawa, musamman ma idan kana cikin group namu na WhatsApp, inda za ka riƙa samun ko kuma inda kake riƙa samun assignment. Idan kana so ka ci gaba da samu ko kuma idan kana so ka join WhatsApp group namu, kakan iya amfani da wannan number. Kamar yadda muke gani, in kai mana waya, in ka yi mana magana ta WhatsApp, za mu saka cikin group namu idan ka yi register. So fatan mun gane, sannan kuma mun fahimci wani abu daga a cikin Turanci zuwa yanzu. Idan har ka fahimci wannan darasi kuma a ce ka gane kuma ka amfana da ita, kakan iya nuna mana jin daɗinka ta hanyar yi mana liking, ka yi commenting da duk wata tambayar da kake da ita, sannan kuma ka yi sharing lesson namu, sannan uwa uba subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin taimakawa zai ba wurin growing channel namu na My New Science School a YouTube. Har kullum in ka gane abin da muka koyar a yau, ga nan exercise ka gwada, ma'ana aikin da za ka yi ya sa ka riƙa tuna wannan abubuwa da muka koyar. Na farko, ka yi amfani da wannan kalma ana ce mata teacher, ma'ana malami. Ka ce malamina, wannan malamin nawa ne, malaminmu, malamin su, duka dai kamar yadda muka yi da kalmar car da phone. Wannan boy na nufin yaro ko kuma ɗa. Sannan wannan student yana nufin ɗalibi. Sannan wannan littafi. Sannan wannan makaranta, wannan gona, wannan cat ana nufin, sorry, ban karanta wannan ba. Wannan school, makaranta, wannan farm, farm na nufin gona. Sannan wannan cat na nufin mage ko kyanwa. Sannan wannan dog na nufin kare ko karya. Sannan wannan time na nufin lokaci, ma'ana kana iya cewa wannan lokaci na ne, lokacin nan nawa ne, kuma kana iya cewa wannan lokacin ka ne, a'a, lokacin su, lokacin mu duka. Sannan wannan chair na nufin kujera, chair na nufin kujera. Wannan bag ma'ana jaka, ‘yar jaka ko jaka. Wannan pen na nufin abin rubutu, kamar in ce alƙalami. Wannan abun da ka gani, exercise ɗin nan, in har kana so ka koyi Turancin da gaske ne, kai ƙoƙari kai wannan exercise ɗin. Idan ka yi, ka rubuta mana amsa a cikin comment section ƙarƙashin wannan darasin. In ko kana cikin group namu na WhatsApp, kamar yadda kuka ganin ba a cikin wannan darasin, mu yi amfani da wannan namba, mu yi magana ta WhatsApp, ka samu ka shiga group, sannan ka tura mana wannan exercise ɗin nan. Bayan nan kuma za ka samu waɗansu da yawa. Fatan mun fahimta kuma mun gane. Don haka da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi.
Manu Science School har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a wasu darussa na gaba. Mun gode.